Tsaya da kafarsa ba ƙaramin jarumi ba ne, ba ƙaramin jarumi ba ne. Amma su munafukai ba abin da suke yi sai kai kawo. Amma mutum idan wato kana so ka tsaya da kafarka, na farko sai ka wato tankari gaskiya, sai ka tinkari gaskiya. Shi yasa ina ji da yawan ku, ina jin sun gani a social media haka, tunda mun yi karatu ana sawa. To sai waɗansu suka bige da zagi. Shi ka'ida in kaga mutum biyu ko jama'a biyu suna saɓani, abinda Allah ya ce kai shine kai sulhu, ba ka shiga ba. Wa in ta'ifatani min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, sai kai musulhu. Amma fa in kai sulhun, kai sulhun, fa in bagat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. To wannan shine ake shi sai ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Kuma wannan ya faru ne akan wata magana da ni na faɗa, na yi lacca a Abuja. Na farko dai ɗaya magana ita ce Quranic Festival, ɗaya kuma wani zama da aka ce ana yi a Kaduna, wanda ni na fito na ce wannan zaman gaskiya ne. Zaman da aka shi ake. Ban so ne wannan maganar saboda wasu mutane sun shiga sun ce sun yi sulhu. To amma in kai sulhu, ai tsayar da wuta ake yi. Ni tunda ne magana ta guda ɗaya ranar Asabar a Abuja, yau kwana 8 ban ƙara yin magana ba. Amma tun daga ranar za ga wannan ya fito, kuma ba zai magana akan magana ba, sai dai mutum ya zagi ko ya alfahari ko ya kuri. Ni ba na rama zagi. Kuma sannan balle ma wanda suka yi zagi ba su isan sun zage na rama ba, ba zan rama ba, saboda an ce mai abin faɗa baya faɗa. Abu na biyu da sa ba zan rama ba, ƴan uwana ne Ahlus sunna. Shaidan ne ya shigo da wasu ɗan matsaloli. Ina son su, suna so na, ina son su shiga aljanna, mai yiwa su ma suna son shiga aljanna. To mutumin da ba za ka iya hana shi shiga aljanna ba, ko kuma kake son ma ya shiga, ai duniya bai kamata ta haɗa ku ba. To abin da yasa daga cikin maganar akwai maganar faɗa da 'yan ta'adda, ni ba na goyon bayan ai sulhu da su. Za ka ji ana tauyin maimaita, ni ba na goyon bayan ai sulhu da 'yan ta'adda. Akwai wani sanata, wata rana a gidan wani babban malamin, sanatan ya zo, manyan malamai daga nan Kano, manya wanda suka isa daga nan Kano da Sokoto da Bauchi da sauran state, Maiduguri, aka haɗu a gidan wannan babban malami jagora akan wannan matsalar cewa a yi sulhu da 'yan ta'adda ko kar a yi. Duka malaman nan suka yi haɗu akan cewa kar a yi sulhu da su. Akwai babban malamin da ya kawo hadisai da suke haramta ma yin sulhu da su. Wannan ba matsayata ba ce, matsayata ce ta manyan malamai wanda aka yi ta a nan Kano kuma a gaban shi wannan sanato. To shi sa ni ma na ɗauki wannan matsayar. Wannan shi ne sa na ɗauki wannan matsayar, ba wani nake so na ƙalubalanta ba. To kuma su kansu a cikin jawabansu sai suka ce suna yin wannan zaman ne ba don siyasa ba, don ai sulhu da 'yan ta'adda, tun da an gwada wuta wuta ba ce ba. To kaga tun da har Allah ya sa an tsaye da matsayi cewa sulhu za a yi da su, ai zama ya kare kawai, sai a ci gaba da aiki. In dai ba zaman wani abu bane, sai a ci gaba da aiki, tunda ku kun yarda ai sulhu, kuma kuna da hanyar da wannan ijtihadin ku ne. Sannan ni ma na bi ijtihadi na da kuma matsaya ta manyan malamai, ba wai na Kano kawai ba. Wannan a Kano aka yi. Duk wanda ya san an yi zaman nan yana ji na ya san an yi. Ni an gayyace ni, ban samu dama ba a wannan zaman, amma daga baya an yi briefing dina yadda zaman yake kuma na gamsu. Ba na son na ci mutuncin kowa wallahi, saboda Allah ya mutunta ɗan adam, walaqad karramna bani adam. An Allah ya mutunta ɗan adam, in ka ce zaka ci mutuncin sa ma, wallahi ba za ka iya ba. Wannan zaman da nace an yi, to har yanzu ina kan bakana, wallahi an yi wannan zaman, amma wannan zaman ba a yi shi da ni ba. Na je zaman zanga-zanga, na je wani zama, a zaman da ya biyo baya wanda ni na ce na daina zuwa, kuma kuka ce kun daina gayyata ta. To a wannan zaman an yi magana cewa wane yana takara ta gwamna, da haka in ba a zaɓi wane ba, ba zai samu kujerarsa ba.
Da haka lalle dole a fito a yi wani campaign. Kuma wannan nan ya jefa mutane a cikin bala'i, mutane suna cikin tashin hankali a yanzu. Kowa ya san Najeriya da yanzu abinci akwai wahala, rayuwa ta yi tsanani. To aka ce a zaɓe shi. An yi wannan zaman, duk wanda kaga ya ƙaryata, to ban san dai dalili ba, domin mai ƙaryatawar ya san an yi amma yake ƙaryatawa. Sai rasa dalili ko mutum har ya rantse akan ƙarya. To ni ba wai so nake dole sai an ce wani bai da gaskiya ba, gaskiyar da na sani nake faɗa. Kuma abin da yasa nake faɗa wannan gaskiya saboda abin yayi yawa, kullum sai an turo mun wani yayi kaza, wani ko wasu ya sa ni a media yayi magana a kaina, ban ƙara yin magana ba, kuma wallahi ban taɓa ji ba, na ji, saboda ba ma na son na ji na zo ina jin haushinka, ba na so. Fata na ni da su duka Allah ya fi mana, ya sa aljanna makoman mu. To amma ina da tambaya. Akwai wani ɗan Tijjaniya, wani Munir Koza, ya yi magana cewa an gayyace su wannan taron, ya fito midiya ya faɗa, har ma an ce daga cikin abin da za su dinga faɗa, 'yan ta'adda, wato 'yan banga sun fi 'yan ta'adda ta'addanci. Shi kuma daga ranar ya ce ya daina zuwa. Wannan abin ya yi yawo a midiya, amma waɗannan mutanen ba su zage shi ba. Ina jin ko dan saboda ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙa ya fi Ahlus sunna kima a wajensu, shi sa ba su zage shi ba. Ko kuma a'a, laifina ne ya fi nasa zafi, shi sa ba su zage shi ba. Ko kuma akwai wani abu a zuciya. Jiya zuwa yau akwai wani bawan Allah, wani malami a Bauchi, za ga yana yawan magana akan Malam Ja'far. Ya fito yi magana, ya yi maganar tallan da aka musu, amma shi ma har yau ina ta bin TikTok da Facebook, wallahi ban ga wani yaro ɗaya ya zage shi ba. Ba su zage shi ba, kuma ya yi magana, ina da shi a waya, duk wanda yake so a cikin ku zan tura masa. Amma wallahi ba su zage shi ba, shi ma ɗan ɗariƙa ne. To ai kuna irin wannan, in ba ku samu mutumin da yake da aƙida sosai ba, sai ya ɗauka cewa in ɗan ɗariƙa suka muku ba kwara ma, to bari in koma can. Sai mutum ya fahimci haka in bai fahimci daidai ba. Amma mutane sun fi 20, kowa isa zagi, cin mutunci, sai na ƙi ji. To abin da ya ban mamaki, wallahi ina faɗa wannan magana ne saboda ci gaba da aka yi da maganan nan. Jiya Malam Kamis Nasi da ya kira ni, ni da wani muka tattauna, muka fahimci juna. Kaga magana ya kamata ta tsaya, amma sai ci gaba ake. Yau ma sai an tutturo min na mutane da yawa. Dan uwa Malam Alqasim, Allah ya saka masa alkhairi, ya kira ni shi ma muka yi magana akan abin. Da ya ƙarshe jiya ya ce ƙarfe 10 za a kira ni, za mu conference call da wani mu tattauna. To sai na shiga meeting, ban fito ba jiya daga meeting sai 11 dare da rabi. Da safe ya kira ni, sai na ce mai, malam, ni ina ganin ba ma buƙatar sai mun tattauna, ku tattauna da bawan Allah nan, ni ba sai na tattauna da shi ba, duk matakin da ka yanke na karɓa, kuma duk matakin da Malam Kasim ya yanke wallahi na karɓa. Me dalili? Malam Kasim malami na ne, in ina karatu na ga abin da ban gane ba na kan kira shi mun bayani. In ina neman wani abu a cikin littafi zai ce duba littafi kaza, duba littafi kaza. In littafai sababbi suka shigo kasuwa zai ce in je in siya. Ko je ya turo wani ya kawo min littafi kuma na siya. To da haka malami na ne, duk abin da yanke na gamsu. Amma abin da yasa nake wannan maganar saboda ai kamata in aka ce muku an yi sulhu sai ku shiru, amma kuna ta magana na yi shiru, kuna ta magana na yi shiru. Ni ba zan zagi kowa ba, ba zan ci mutuncin kowa ba, dan ba tarbiyya ta bace, baya cikin tarbiyya ta. To zan ba da wani bayani. Shi Malam Albani na Gombe, muna da shiri da shi, mutumin kirki ne, yana da karamci, yana da mutunci, yana da sanin ya kamata, kuma yana kimanta ni, yana mutunta ni. Dalilin da yasa na faɗi haka, in na ga ya faɗi wani abu a wa'azinsa da na ga bai yi min ba, nakan kira shi. Misali, akwai wani wa'azinsa da yake cewa za a ga kaza dumu-dumu, za a ga kaza kaza kaza. Kun tuna wa'azin ko? Na kira shi muka tattauna, ya ce ya gode. Haka da wasu abubuwa da yawa. To dan Allah, ni da nake mai haka, shi ma ba kamata in ya ga wani abu yana tunanin ba daidai ba ne Ai ba zai je midiya ba, shi ma sai ya kira ni, tunda ni ma ba midiya nake je masa ba. Duk da mun tattauna jiya mun warware, amma ina so na faɗi wannan ne ba wai dan shi na ɓata masa ba, a'a, sai dan mutane su fahimci cewa ni ga hanyar da nake bi a cikin al'amura na, bana tare wani faɗa. Malam Albani ya hau kan mumbari lokacin da ake shari'a ta gwamnatin Kano a kotu tsakanin Gawuna da Abba Kabir. Da ƙarshe aka zo aka ce Abba Kabir Yusuf shine ya yi nasara a kotu, kowa ya san wannan. Daga nan ya hau mumbari ya ce an ce waɗancan in sun zo za su tabbatar da baɗala da luwaɗi da kaza da kaza. Dan wancan ɓangaren Gawuna sai ji labari, sai ce kaga wani bawan Allah yana mun kasafi, amma zan je kotu. Sai na ce masa a'a ranka ya daɗe, wannan abokina ne, ba magana zuwa kotu. Na kira shi muka yi magana, ya faɗi wani babban malami a garin ya ce mai shi ya gaya mai cewa haka za a yi. Ya ce malamin ne ya gaya masa cewa haka za a yi. Na koma na gaya wa shi, na muka magana da Gawuna, na ce ba ƙara, ya ce to ya je ya janye. Malam Albanin Gombe ya yadda zai janye, ya yadda zai janye. Sai na je na samu Gawuna, na ce ranka ya daɗe, wannan malami ne na addini, in ya janye wannan maganar a cikin mutane, maganarsa za ta zo ta damu ba ta da tasiri. Na ce dan Allah ka ba wa addini mutuncinka. Ya ce wallahi in dai addini zai ba mutuncinsa ya yafe har abada. Ba wanda na taɓa gaya maganar nan. Dan Allah wanda ne wannan ya kamata ya shiga midiya ya zage ni ko ya faɗi magana a kaina kawai dan an samu saɓani, shi ba zai same ni ba. Wallahi ina da maganganu da yawa, wasu ma ba a san na sani ba. Kai wallahi akwai wanda zan iya ba da labarin cikin gidansa wallahi, amma ba zan yi ba. Duk masu zage-zage nan yara ne. Ka san wani yaro ne ya zo ya tara kawai ana faɗa da mahaifinsa. Yaro ne ɗan ƙarami ya ga wani mahaifinsa da wani suna faɗa, sai ya ja da baya kawai sai ya naushi wancan. Shi ne wancan ya ce yaro za ka yi, ai ka tare mai baka abinci, mai baka gurin kwanciya, amma baka san me ya faru ba. Da Allah mun gano nan? Wallahi wannan duk dambarwar da ake kun ji na rantsi, wallahi summa billahi akan abin duniya ne. Amma in ba akan abin duniya ba ne, ai an samu saɓani ga abin da Allah ya ce zai yi. Ni ko ba ina yi wannan jawabin ba ne wai dan wani kai ya zage ni. Ni da ma ba ma na ji. Duk wanda ya min raddi ba zan ji ba. Saboda wata shekara 2 da suka wuce na taɓa raddin wani abu, wani ya je min raddi. Zan tafi Damaturu, na sa kaset ɗin a cikin mota ta ina tafiya. Har wannan kilif ɗin ya yi awa 1 da ya ta karatu a kaina. Babu aya, babu hadisi, sai cin mutunci. To cin mutunci a kowa ya iya. In kai cin mutunci baka zo da wani abu sabo ba. Shi sa kullum maganar Malam Ja'far take burge ni. Sai ce wai idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili, sai ruwan aya, ruwan hadisi. Na ka ni da maganar da aka faɗa a kaina ba zan yi raddi ba. Wannan ma abin da ya sa ni magana, wallahi mutane masu kirki wanda shi Albani yana ciki, mun haɗu mun tattauna akan wannan magana ta wuce, amma kullum sai an turo wane ya ce kaza. Suna nan a wayata a tare, amma ban taɓa jin ko guda ɗaya ba. Wanda ma ni shi Albani na ji kamar saƙon 30, amma su kila wani sai ya ji sai ban labari, amma ni bana ji. Dan ma kar na zo wata ran mu haɗa kai na ji haushin ka, bana so. Wallahi duka wanda suka yi raddin nan, na faɗa ji a wurin karatu, dukansu ne Ishaq na yafe musu. In sun shiga mutunci na, in sun mun ƙarya, in sun mun ƙazafi, wallahi na yafe. Wallahi ba na san Allah maɗaukin sarki ya tsaye da ni da ɗaya daga cikin su, ba na so. Kuma waɗanda suke sa su zage ni, ina musu nasiha. Ni zagi ba abin da zai mun, lan yadurrukum illa adha. Amma kuna cutar su wajen lalata tarbiyyarsu. Yaran nan ku koya musu karatun addini, ku mai da su makarantar boko. Wanda ba su da sana'a a cikin su, ku ba su sana'a, ku koya musu dogaro da kai. Duk mutumin da ya saba da dogaro da kansa, ba wanda ya sai saka kai kaza ko ka bar kaza, kai kadai za ka yi rayuwarka cikin hankali, kwanciyar hankali. Allah ta'ala ya shirya da mu, ya ganar da mu, ya kuma daidaita, ya shirya da mu baki ɗaya. Sai Allah ta'ala ce.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القائدين.
Na'am, abinda na manta ban faɗa ba game da waɗancan ayoyi na baya, wasu daga cikin malamai suna ganin ayoyin da suke magana akan neman izini a cikin suratu wato at-Tauba, wato an shafe waɗannan ayoyi ko kuma an yi sauƙi daga baya, cewa fa'idha sta'adanuka li ba'd sha'nihim fa'adhan liman shi'ta minhum. Idan gashi za a je yaƙi sai suka nemi izininka akan wannan sha'aninsu, to ka bayar da izini ga wanda ka kaso daga cikinsu, ka bayar da izini ga wanda kaso daga cikinsu.